Maza ka tsoron soja, mutuwa ta gida tana ita ga. Mutuwa ta gida tana ita ga.
Na fi son a ce da tun jiya muka je.
To ya za mu yi tun da bamu da isasshen kuɗin a hannunmu? Kawai ƙara haƙuri za ki yi mu samu kuɗi daga hannun Babu Mamman.
Kai! Me kuke jira ba ku ta wurin sallar nan ta biyanu ba? Kun san kawai ne ranar ƙarshe.
A'a mama, ƙawata nake jira Aisha ta zo mu tafi.
Ita wannan jikkan mi take nan?
A'a mama, gidan Baba Mamuru za mu je, matar shi take mu zo mu kwana a can.
Kuma ma saboda ya hankura da laifin da yake tunanin na yi.
Haka ne, na ji daɗi. Wallahi na ji daɗi. Dama yau muke sa ran mummuni za su shigowa garin nan. To mota su ta ɗan samu ɗan akasi kaɗan ga hanya. Amma komi dare suna shigowa Allah.
Ai a gaban mu zai zo ma, bari mu shirya mu yi maza mu shirya.
To babu laifi.
Hajiya, ban dawo masauki waje sai wajen ƙarfe 3 na dare. Amma fa babu wani hope.
Akwai alamun nasara, Ahmed. Kuma ina nan kasan ina taimaka addu'a, ina ta addu'a. Wallahi jikina ya bani cewa ka kusa ka haɗu da Fatima, insha Allahu.
Allah Hajiya?
Eh.
Amma ni fa ban taɓa fidda tsammani ba kamar na wannan karan.
To me yasa?
Ai Hajiya, in har Fatima tana Agadas, to ya kamata a ce tana wajen biyano ɗin nan ko? To amma kai, ni gaba ɗaya ba na jin cewa fa zan ganta kwata-kwata wallahi.
Ko ma a ina ne, ai ina sa ran za ku haɗu, kuma ka gama abin da kake yi, ka ɗora daga inda ka tsaya. Insha Allahu za ka haɗu da Fatima wurin neman ta, za ka same ta insha Allah.
Hajiya, kin sa ina ji ma kamar na ganta.
Ka yi haƙuri da abin da za ka ji, Ahmad. Sai dai kawai Allah sa hakan shine alkhairi. Mummuni yana nan Nijar, kuma yau ga za a daura auren shi da Fatima.
Eh?
Hello Ahmad. Hello Ahmad.